أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci na Uthman bin Affan da ke unguwar Gadon Ƙaya a cikin garin Kano, bisa wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke tafe a cikin Suratul Kahf, wanda yau shine zama na tara insha Allah ta'ala a cikin wannan sura mai albarka. Jiya, idan ba a manta ba, lokaci ya cin mana, muna tsaka da magana akan aya ta 21 a cikin wannan sura mai albarka: وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Daidai gwargwado mun tattauna abin da malamai suka ambata a ƙarƙashin tafsirin wannan aya wanda yake mafi muhimmanci a ciki kuma muka fi buƙata. Sai dai muna tsaka da wannan, ba mu kai ga tikewa ba, lokaci ya cin mana. Don haka la'alla ma gwana za ta maimaito mana ayar domin cikon bayani, sai kuma mu ɗora insha Allah ta'ala. Wana bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها، وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka: wa kadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqq. Kamar haka ne muka bayyanar da al'amarinsu, muka bijirar da al'amarinsu, muka nuna al'amarinsu su waɗannan ma'abuta kogo, liya'lamu anna wa'dallahi haqqun, domin dai su san cewa lallai alƙawarin Allah Maɗaukakin sarki gaskiya ne, ko dai waɗannan mutane da aka tayar da waɗannan matasa a lokacinsu su gane cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki da ya alƙawaranta cewa akwai rayuwar da zai rayar da mamata domin yi musu abin da zai musu na hisabi da sakamako gaskiya ne, ko kuma su waɗannan matasa na kogo su gane kuma su ƙara samun yaƙini cewa alƙawarin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu gaskiya ne na cewa zai tsaya da waɗanda suka yi imani. Wa anna sa'ata la raiba fiha, kamar kuma dai ƙari cewa lallai cewa ranar gobe ta za a yi tashin alƙiyama, kuma yadda Allah ya bijirar da waɗannan matasa a yanzu, kamar haka ne zai bijirar da dukkanin mamata a ranar gobe kiyama. Idh yatanaza'una bainahum amrahum, lokacin da suka kasance suna saɓani a tsakaninsu game da ko dai lamarin waɗannan matasa ko kuma lamarin alƙiyama ɗin karan kanta. Faqalu bunu alaihim bunyana, sai suka ce ku gina gini a kansu. Ma'ana waɗannan al'umma ko waɗannan mutanen gari da lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da waɗannan matasa a lokacinsu, sai suka kasance suna munaza'a a kan al'amarinsu. Shin yanzu ya za a yi da su? Gashi sun farka, gashi Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu. Me makoma a kansu? Me abin da za mu zartar na hukunci a kansu? Faƙalu bunu alaihim bunyana, sai suka ce ku gina gini a kansu.
Ma'ana yanzu tun daga abin da Allah ya nufa a kansu, to a toshe ƙofar wannan kogo a rufe ta, ko kuma a katange wannan gurin gabaki ɗayansa ya zamanto wanda yake so ya isa zuwa gare su ba zai iya isa zuwa gare su ba, saboda an musu sutura an kare su. Qala la rabbuhum a'lamu bihim, ubangijinsu shine mafi sani game da lamarinsu. Allah Maɗaukakin sarki shi ya san hikimar da ta sa ya ƙaddari rayuwarsu ta kawo ƙarshe a daidai wannan lokaci kuma a irin wannan yanayi ɗin. Inda Allah ya ga dama sai ya samar da yanayin ƙarewar rayuwarsa na mutuwa ta gaskiya, mutuwa ta haƙiƙa, a wani yanayi na musamman, watakila sai bayan sun cuɗe da wannan mutane, sai bayan sun ƙara tsawon rayuwa, sai an yi musu irin yadda ake yi wa mamata. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya nufi al'amarinsu a haka. Da haka ba za mu yi wa al'amarin da Allah ya nufa shishigi ba, mu bar su a yanda suke, mu kare su, ya zamanto suddu alaihim babal kahf, ma'ana a daɗe wannan ƙofar kogo saboda ya zamanto sun kasance a cikinta. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, nan gurin shine inda muka tsaya jiya. Malam Allah madaukakin sarki sai ce qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Sai waɗanda suka yi rinjaye game da al'amarinsu suka ce to mu ba ma wannan ba, za mu ɗauki wannan gurbi nasu, za mu ɗauki wannan area ɗin da suke zaune, ko wannan dutse ɗin da wannan kogo yake ciki, za mu riƙe shi a matsayin gurin bauta, gurin ibada, za mu ɗauke shi a matsayin masallaci. Wannan shine abin da waɗanda suka yi rinjaye a kan lamarinsu suka ce. Al'allama Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa haka Ibn Jaririn fil qa'ilina dhalika qawlaini. Yace Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala ya kawo maganganu guda biyu akan suwaye wannan waɗanda suka yi rinjaye game da lamarin waɗannan ma'abuta kogo. Ahaduhuma annahumul muslimun, cewa wai waɗanda suka faɗi wannan magana musulmai ne. Kuma cikin malamai da suke ƙara ƙarin bayani akan wani suka ce dubiyan da suka ce rabbuhum a'lamu bihim, ubangijinsu shine mafi sani game da lamarinsu, ashe sun yadda akwai Allah. Sannan lanattakhidanna alaihim masjida, kuma za mu riki wannan guri gurin ibada, masallaci. Suka ce to in ba musulmai ba ai da ba za su yi wannan magana ba. Sa'ilin da wasani ahlu shirkin minhum, na biyu kuma sai aka ce a'a, waɗanda suke ahalin shirka daga jikinsu su ne suka yi wannan magana. Domin wanda yake musulmi tsantsa, tantagaryen musulmi, ya san cewa addini bai tanadar da riƙar wannan irin gurabe a matsayin gurin bauta ba. Sai malam ya ce fallahu a'lam, Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani. Wazahiru, malam ce abin da ya fi bayyana a cikin dai wannan magana ta wata fiskar, annal ladina qalu dhalika hum ashabul kalimati wan nufuzi, wanda suka ba da wannan ra'ayi, suka ba da wannan magana, ya ce su ne ma'abota kalma waɗanda suke masu tasiri a cikin al'umma, masu ƙarfin iko. Domin kai daga ji ubnu alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida, umarni ne kawai kai tsaye ake bayarwa. Sai a wannan sai malamai suka tsotsi cewa ba wai shawara bace ba ta waɗanda suke gama garin mutane, ma'abota mulki waɗanda suke su suke da damar zartarwa a ciki, to su ne suka ce wannan lanattakhidanna alaihim masjida. Walakin hal hum mahmuduna am la? Malam sai jefo tambaya ya ce shin wannan abun da suka yi ko wannan matakin da suka ce za su ɗauka abun a yabe su ne akan shi ko kuma abun a kushe su ne akan shi? Malam ce fihi nazar, akwai kallo, akwai abun duba a cikin wannan yanke hukuncin akan cewa abin da suka yi ɗin nan abin kyawu ne. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce saboda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim wa salihihim masajid. La'anar Allah ta tabbata ga Yahudawa da Nasara saboda sun riƙi kaburbura, sun riƙi kushewar annabawansu da nagargartattu daga cikinsu a matsayin gurin bauta. Da haka ashe in har Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan hukunci bisa abin da manzo sallallahu alaihi wasallama yanzu ya ambata, to ya zamanto kenan ashe nagartattun musulmi ba za su aikata wannan abin yabo. Malam ya ce yuhadhdhiru ma fa'alu, manzo Allah yana faɗan haka ne yana mai gargaɗi, yana mai jan kunnen al'ummarsa akan cewa kar su faɗa cikin irin wannan yanayi. وقد روينا عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه لما وجد قبر دانيال في زمانه بالعراق.
Amara an yukhfa 'ani an-nas wa an tudfana tilka ar-ruq'ati allati wajaduha 'indahu fiha shay'un min al-malahim wa ghayriha. Abinda malam ya kama mana a nan gudun shine, lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu an samu wani kabari, wani tsohon kabari a Iraki. A jikin kabarin sai aka rubuta wai kabarin Annabi Daniyal a jikin wannan kabari. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sa aka cire wannan abu, wannan alama da aka yi mawa kabarin ta wasu abubuwa na musamman da wasu suka riƙe shi, yasa da aka bisar da wannan abin, ya zamanto ba a ganin shi, ba a gane shi, saboda ɓoye asar da za su iya bayuwa zuwa ga shirka. Sai ya ce to tun da haka ne kuwa, ai kun ga wannan ƙarin hujja ne, ƙarin dalili ne akan wancan hukunci da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi a kansa. Kuma sahabbai ba su gushe ba suna ƙara ganin duk inda irin wannan bigire yake ɗin wanda zai bar mutane ko zai iya bayuwa zuwa ga ɓullar wani abu na burbushin shirka, wa da Allah Maɗaukakin sarki da wani cikin bauta, ko kuma aikata abin da yake manzo sallallahu alaihi wasallama ya kakkausan lafazi a kansa, suna ƙoƙarin kare wannan yanayi ɗin saboda kal al'umma ta faɗa cikin abin da yake na halaka. To a bisa wannan gaba ɗin, malaman lallai sun yi maganganu da dama a kan shi, kamar yadda yanzu muka ji maganar da al'allama Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo. Bil khulasa, Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi ya yi magana wadda take mai matuƙar muhimmanci, kuma zan iya cewa kamar ta tattaro abin da yake lallai ya cancanci a ce mun san shi akan wannan mas'ala ɗin. Yake cewa inna Allah subhanahu wa ta'ala akhbara 'ani ru'asa'i wa ahli as-saytarati fi dhalika az-zamani annahum qalu hadhihi al-maqala. Yace Allah madaukakin sarki ya ba da labari ne game da jagorori da shugabanni da masu iko a daidai wannan lokacin akan cewa su ne suka faɗi wannan kalma ɗin. Walaysa dhalika ala sabilir rida wat taqriri lahum. Labarin da Allah madaukakin sarki ya bayar ba wai labari ba ne ba na nuna cewa an yadda da abin da suka yi ko kuma an tabbatar da abin da suka yi ta fuskar dacewa da inganci ko halacci. Wa inna ma huwa ala sabili dhammi wal aibi wat tanfiri min sani'ihim. Yace an faɗi haka ne saboda ya zamanto an kushe su akan aibin da suka aikata, an aibata su da wannan aiki nasu, sannan wat tanfiri fi sani'ihim ya zamanto an ja hankalinku ku yanzu saboda ku guje ma wa aikata wannan aiki da suka kasance sun aikata. Wa yadullu ala zalika anna rasul sallallahu alaihi wasallam alladhi unzilat alaihi hadhihi al-aya wa huwa a'lamu an-nas bi ta'wiliha qad naha ummatahu an ittikhadhi al-masajid ala al-qubur. Malam ya ce abin da zai nuna maka haka shine shi dai manzo sallallahu alaihi wasallam wanda shine aka sauka wa alqur'ani, kuma shine yafi kowa fahimta da sanin saƙon da yake cikin alqur'ani, kuma shine dai ya ja hankalin al'ummarsa da kada su fada a cikin irin wannan aiki bisa irin wannan hadisi da yake ya gabata a gare mu. Wa hadzarahum min zalik, kuma ya ja kunnen su akan haka. Wa la'ana wa zamma man fa'alahu, yayi la'ana yayi kushe ga wanda yayi aikata irin wannan aiki din. Walau kana dhalika ja'izan lama shaddada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika at-tashdid al-azim. Malam ya ce inda haka ya halatta, inda an ba da dama ai haka, to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kausa lafazi irin wannan kausasawa mai girma akan wannan aiki ba. Wa balagha fi dhalika hatta la'ana man fa'alahu. Kai za mu iya cewa manzo Allah ya kamba hanin har yayi la'ana, domin duk laifin da kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi la'ana akan sa ba ƙaramin laifi ba ne ba, laifi ne mai girman gaske mai nitsarwa a cikin azaba, Allah ya kiyashe mu. Wa akhbara annahu min shirari al-khalq inda Allah azza wa jalla. A wata riwayar manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna masu yin wannan aiki suna daga cikin mafiya sharrin mutane a gurin Allah madaukakin sarki. Yace wa hadha fihi kifayatun wa muqni'un li talibil haqq. A cikin wannan duka waɗannan dalilai ɗin akwai samun gamsarwa, akwai samun amintar da kai wanda kake neman gaskiya akan cewa wannan ba ɗabi'a bace ba ta ƙwarai, ko da a ce waɗancan ɗin sun aikata. Walau faradna anna ittikhadha al-masajid ala al-quburi ja'izun liman qablana. Malan ce ko da kuwa mun ɗauka cewa mu yi tsammanin cewa kada ma a tsaya doguwar jan magana, wannan ittikhadul qubur bil masajid matsayin cewa a riƙi kaburbura su zamanto kamar masallaci ta iya yiwuwa a shari'ar waɗanda suka gabace mu su an halatta musu haka ɗin. Lam yujzi lana ta'assiya bihim fi dhalik, to mu kan ai ba wannan ne sai ya halatta mana cewa mu mu riko da wannan ba, to mun ta mu shari'ar ta haramta haka. لأن شريعتنا ناسخة للشرائع قبلها ورسولنا عليه الصلاة والسلام هو خاتم الرسل. ما نce saboda shari'ar mu ta yanzu Hukunce-hukuncenmu ya shafe abin da yake ya gabata na shari'o'in annabawa da manzanni waɗanda yake sun gabata. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi ya shafe duk wani hukunci wanda yake magabacin shi a annabta ko a manzanci ya zo da shi. Da haka me yasa zaka ɗauko wancan ka ce yanzu zaka yi hukunci da shi? Da haka wannan labari da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu zai iya ɗaukan fuska guda biyu, shine a takaicen magana. Ko dai ya zamanto cewa Allah ya ba mu labari ne kawai, sakakken labarin da ba wai ana nuna halacci ko daidan abin da suka aikata ba. An ba mu labari ne a matsayin ga wani abu na rashin kyautawa da suka aikata. Ko kuma ta iya yiwuwa su a shari'ar su Allah ya halatta musu haka, amma mu yanzu a shari'ar mu Allah Maɗaukakin sarki bai halatta mana haka ba. Akwai maganganu da dama waɗanda suke suna da alaƙa da abin da ya shafi riƙar bigirai ko kushewa ko ƙaburbura na nagartattun bayi a matsayin wurin sallah ko wuraren addu'a ko kaza da sauransu, amma ba zan tsawaita ba a daidai wannan gabar. Ta iya yiwuwa kun lura na canja uslub din, muna ta tafiya da kissar, sai a ƙarshe mu cire muhimman fa'idojin da za mu amfana da su wanda suke da alaƙa da ɓangarori na rayuwa, musamman abin da ya shafi ɓangaren aƙida, in Allah ya sa mun kai ƙarshen kissar insha Allah ta'ala. Na'am malama.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba mu labari a irin yanayin da abin da ya auku ya auku na abin da yake da alaƙa da labarin waɗannan matasa ma'abota kogo. Malam ya ce, ya ƙulu ta'ala mukhbiran an ikhtilafin nas fi iddati ashabil kahf. A wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin saɓanin ra'ayi da ya wakana a tsakanin mutane akan waɗannan matasa ma'abota kogo. Wai shin su guda nawa ne? Fa haka Allahu thalathata aqwalin. Malam ya ce Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba mu labarin maganganu guda uku, ma'ana ra'ayi mabambanta guda uku. Fadalla ala annahu la qa'ila bi rabi'in. Malam ya ce wannan haka labari da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ya nuna cewa magana uku nan ita ce, babu wani ƙauli na huɗu. ولما ضعف القولين الأولين بقوله رجما بالغيب، أي قولا بلا علم، كمن يرمي إلى مكان لا يعرفه فإنه لا يكاد يصيب، وإن أصاب فبلا قصد. ثم حكى الثالث وسكت عليه أو قرره بقوله وثامنهم كلبهم، فدل على صحته. Malam nan ya dunkule mana menene abin da ayar ta kunsa. Allah ya ce sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Wasu za su ce su uku ne, na hudunsu shine wa? Karensu da suke a tare da shi. Su waye thalathatun ɗin nan? Yaquluna thalathatun rabi'uhum, za su ce su uku ne, na hudunsu shine karensu. Gaba ta farko shine sayaquluna, su waye suke cewa din? To a nan gurin malamai suna da maganganu da dama akai. Wasu suka ce a nan gurin yuradu bihi ahlut taura, ana nufin ma'abota at-taura su ne suke cewa sayaquluna ɗin, ma'ana su ake nufi domin su ne suka damu da labarin, su ne suke tattaunawa, su ne suke cewa su ne kaza. Su waye ma'abota at-taura? Mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka su ne labarin ya fi shafa kai tsaye, da haka sai su ne suke tattaunawa a tsakaninsu har suke musu ko suke samun bambancin ra'ayi akan adadin waɗannan ma'abota kogo. Wa mu'asiruin nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ba wai afwan ba, su wa'innan ma'abota at-taura na lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam su ne suke da wannan sabanin ra'ayi a tsakaninsu. Sa'ilin da wasu malaman suka ce a'a, annasara su ne sayaquluna, wanda Allah madaukakin sarki yake nufin da cewa suna cewa su ne Kiristoci, wanda tun a farko kun san mun yi magana akan wanda suka nasabta su waɗannan ma'abuta kogo zuwa ga Kiristoci, da kuma yadda wasu malaman suka warware maganarsu. Suka ce saɓanin saya ƙuluna saya ƙuluna nan da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna maganganunsu, ai a cikin iya nasaran ne. Wancan mazhabar sun ce kaza, wancan 'yan mazhabar su ma sun ce kaza, kowanne da abin da yake faɗa. Wa qala muslimuna, sai aka ce kuma a'a, ai su karan kansu musulmai ne, su ne su ma a tsakaninsu aka samu lokacin da suka ji ra'ayin labarin waɗannan matasa, sai su ma suke cewa gashi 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 gashi, ma'ana su ma duk sun shiga cikin rikicin. Wannan maganganu Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi haka ya haikaito su na cewa ga waɗanda ake nufi da sai yaquluna. Sa'ilin da Ash-Shawkani rahmatullahi alaihi ya ce ya fi ƙarfafa maganar cewa ana magana ne akan Ahlul kitabi khassa, ma'abuta littafi, wa humul yahud wan nasara. Ya cire maganar cewa musulmai sun shiga cikin wannan magana. Da haka sayaquluna, su waɗanda suka yi saɓani, Yahudawa ne, Nasara ne, a'a wani sashi na musulmi su ma sun tofa albarkacin bakin su. Allah dai ya gaya mana ga irin saɓanin da suka yi. Salasatun rabi'uhum kalbuhum, za su iya zamantowa su su uku ne, na hudunsu shine ke tare da shi. Wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, wasu kuma suka ce a'a ba su huɗu ba ne, su biyar ne, cikon na shidan nasu shine wannan karen da yake a tare da su. Kun ga yanzu nan Allah ya faɗa mana ra'ayi guda nawa? Guda biyu. Su biyun nan sai Allah ya ce rajuman bil ghaibi, suna faɗan wannan ra'ayi ne bi mujarradi dhanni wat takhmini, kawai saboda wani zato da suke da shi ko kuma wani shaci faɗi ko canki canka da suke ba tare da wani ilimi ko yaƙini ko dalili da suka dogara a kansa ba. Shine ar-rajmu bil ghaib. A yarabce idan an ce ar-rajmu bil ghaib ana nufin magana da mutum zai ta wadda bai da wata hujja a kanta, wani canka kawai in faɗa kawai bisa wani abu da nake zato ko nake tunani ko na dogara da wata hujja wadda take ba ta da tushe ba ta da asali. Da haka shi sa Allah ya wasafta maganar su da rajman bil ghaib. Suka ce kan rami bil hijarati, wai kamar mutum yayi jifa a cikin duhu da dutse, ya san inda jifan nan za ta faɗa? Bai sani ba. Ka ce kana nufin wani abu amma kuma a duhu ne kawai sai ka wurga. Da haka idan ka dace da wannan wurgin ya taɓa wannan inda ka nufa, wannan sa'a ka yi, amma baka yi riko da dalilin da zai bayu zuwa ga samar da wannan setin da ka wurga wannan abin zuwa gare shi ba. To shine ar-rajmu bil ghaib, jifa amma a cikin me? Duhuwa, shaci faɗin da babu wani dalili, kawai haka nan kowa dai ya ce ina ga fa su kaza ne, wancan ya ce a'a ta iya yiwuwa su kaza ne, wancan ma ya ce ta iya yiwuwa su kaza. Da haka wannan ra'ayi guda biyu Allah madaukakin sarki ya gaya mana rajman bil ghaib. Shi sa malam ya ce walamma da'afa al qawlayn al awwalayn bi qawlihi rajman bil ghaib. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya nuna wannan magana tasu, ra'ayyukan nan guda biyu da cewa rajman bil ghaibi ay qawlan bila ilmin, magana ce wadda take babu ilimi a cikinta, ba ta da wata hujja tabbatacciya, kamar yarmi ila makanin la ya'rifuhu, kamar wanda yake yin jifa ne zuwa ga gurin da bai san ina ne gurin ba, fa innahu la yakadu yusibu, shi kan ya fi dab da kada ya dace da wannan jifa nasa da ya bai san inda ya jefa ba. To kun ga ko ai bai zama lallai a samu dace ba, kuskurewar shi a wannan jifa nashi ko wannan wurgi da yayi ya fi ƙarfi akan ya dace da abin da yake daidai. Malam ya ce wa in asaba fa bila qasd, ko da kuwa ya samu dace ya wurga daidai, to ko wannan ba da niyya ba ne, domin bai yi riko da dalilin da zai bashi zuwa, kamar canka zai yi, sai a ce kawai yayi sa'a ne ya faɗi abin da yake na cankiya. Irin yadda ake ɗin nan idan jarabawa lissafi ya kulle an maka yan tinke sai kai cik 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 kawai in ka sabo wani Allah ya nufa shi kenan rajiman bil ghaibi, sai ka zabo wanda yake ka dace da daidai. Da haka maganganun su kawai sun faɗe su ne suna fatan ya dace da daidai, amma babu wani dalili akan wannan magana tasu. Wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, sannan kuma wasu sashi suna cewa sab'atun ay hum sab'atun, su waɗannan ma'abota kogo guda bakwai ne, wa thaminuhum kalbuhum, na bakwai na takwas ɗinsu afwan shine wannan kare nasu wanda suke tare da shi. Malam sai ce fadalla ala sihhatihi, Allah Maɗaukakin sarki da ya faɗi wannan magana ɗin a irin haka a bisa ra'ayin waɗannan kashi na uku, shirin da ya yi wa sakata alaihi wa qarrarahu, Ya yi shiru, ya tabbatar da shi ta hanyar rashin kushe wannan ra'ayi nasu, su sai nuna cewa wannan shine ra'ayi na daidai. Don haka wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, inda duk su ukun sun shiga can da sai an gama lissafin sai a ce rajman bil ghaibi, amma aka kawo biyu aka kushe, aka kana uku sai ba a kushe ba, ba a wannan ba. Sai malamai suka ce to wannan yana nuna wannan magana tasu ita ce abin da take na daidai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce qur rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Ya kai Annabi Muhammad, ka ce da su waɗannan masu shishigi ɗin, masu ƙoƙarin faɗar ra'ayinsu akan abin da yake ba su da hujja, ba su da dalili, Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani da adadinsu da kuma yanayin da suka kasance a kan shi. Duk wani wanda zai faɗa zai yi shaci faɗi ne. Maganar Allah Maɗaukakin sarki ita ce wadda take ta dace da daidai, domin shine mafi sani akan abin da duk ya faru kuma yake faruwa kuma zai faru. Ma ya'lamuhum illa qalil, adadin nan nasu da dama daga cikin mutane ba su san haƙiƙanin gaskiyar wannan adadi ba. Ma ya'lamuhum illa qalil ya nuna kenan ashe akwai wanda za su sani din, ko akwai wanda suka sani amma ƙalilan ne a cikin mutane. Akan faɗin ma ya'lamuhum illa qalil, malam ya ce ai minan nasi, daga cikin mutane. Qala Qatada qala Ibn Abbas ana min al-qalil alladhi istathna Allah ta'ala azza wa jalla fakanu sab'a. Abdullah ibn Abbas ya ce ni kam ina daga cikin kalilan ɗin nan da Allah madaukakin sarki ya keɓance da fahimta da sanin adadin wannan Ashabul Kahfi, kuma su ne guda bakwai. Wannan magana malam ya kawo ta da asanid daban-daban wanda a ƙarshe dai dukka suna tabbatar da cewa Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan magana, kuma yana tabbatar da cewa adadin Ashabul Kahfi ga baki ɗayansu guda bakwai ne, in an haɗa da karensu shine lissafin su zai cika guda takwas. Kuma a nan cewa qur rabbi a'lamu bi'iddatihim, kace da su Ubangijinku, Ubangiji na shine mafi sani akan adadin su. Malai ce irshadun ila anna al-ahsan fi mithli hadha al-maqam radd al-ilmi ila Allah ta'ala. Anan akwai koyarwa ta musamman da aka yi mana baki ɗayan mu na cewa komawa zuwa ga abin da yake ilimi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi, shine abin da yake yafi dacewa da daidai sama da komawa zuwa ga shaci faɗi da abin da yake bayi da hujja. Idh la ihtiyaja ila al-khawd fi mithli dhalika bila ilmin, lakin idza atla'na ala amrin qulna bihi wa illa waqafna. Mala ya ce babu wata fa'ida, babu wata buƙata da ake da ita ta kutsawa cikin irin waɗannan al'amura ɗin ba tare da ilimi ba. Abin da Allah ya nuna mana mu yadda da shi, mu ambata shi. Abin da Allah Maɗaukakin sarki bai faɗa mana, bai nusar da mu ba, mu tsaya ba tare da yin shishigi a kai ba. Wannan koyarwa ce kai tsaye da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, qur rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Ubangijinka ka ce da su shine yake yafi sanin adadin waɗannan matasa ɗin, ba kuma wanda yake ya san su sai ƙalilan daga cikin mutane wanda Allah Maɗaukakin sarki yake ɓanta ya fahimtar da su. A cikin wannan gaba kafin mu wuce gaba, idan muka lura za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Akwai bambanci a cikin waɗannan maganganu? Menene bambanci? Wawun. Allah yaftah alayki. Ƙarin wawun ɗin da aka sanya a nan gurin. Can an ce thalathatun rabi'uhum, khamsatun sadisuhum, dan kuma sai aka ce sab'atun wa thaminuhum. To wai ita wannan wawun ɗin me ya kawo ta ƙari a nan gurin? Malamai sun yi tattaunawa da dama akan menene ƙarin wannan wawun ɗin. Hulasar maganar a takaicen takaicewa, domin abin da yasa ban fiye ma tatsarruki zuwa ga irin waɗannan abubuwan da yawa ba, amma ta iya yiwuwa wata rana kina karantawa a Alƙur'ani hankalinki sai ka to me yasa nan aka sa wawun, can kuma duk ga su an jeranta su. To malamai suna da maganganu da dama akan wannan. Mafi muhimmancin su suka ce wai ji'a bil wawi li ta'kidil ma'na, an zo da wannan ƙarin wawun ɗin ne a daidai wannan gaba saboda a ƙara tabbatar da ma'ana. Suka ce wannan wawun ɗin da ire-irenta su ne irin dai waɗannan da malamai na yaren Larabci suke ce musu wai silatun au za'idatun li ta'kidil ma'ana. Ana zuwa da su ne a matsayin sila ko a matsayin za'ida saboda su ƙara tabbatar da ma'ana.
Wai wa dilalatun ala lusuqi sifati bil mawsufi, sannan an zo da su ne domin su ƙara nuna ƙarfin alaƙa da yake tsakanin abin da aka wasafta da kuma ita karan kanta sifa ɗin. Ma'ana sai ya zamanto wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, an ce su su bakwai ne, na takwas ɗinsu shine wannan kare nasu, domin a ƙara tabbatar da alaƙa da take tsakanin shi wannan kare ɗin da su cewa nasu ne shi. Wannan shine maganar wanda suka yi na farko. Waɗansu kuma suka ce a'a, ita wannan wawun ɗin wai nau'i ce na wawun da ake kiranta wawu samaniya, ana ambatanta ne a yaren Larabci. Suka ce akwai waɗanda suke a cikin Larabawa, idan za su yi ƙididdiga ta ɗaiɗaiku, in sun tashi ambata ta, kowace suna lissafinta jeren giya da juna, amma da sun zo kan na takwas sai su sa wawun. Allah ya sa Hausar tawa ta bayyana. Ma'ana in za su ce ɗaya, za su ce biyu, uku, huɗu, har sai sun je bakwai sai su ce da takwas. Ma'ana ba sa cewa takwas kai tsaye, shi sa sai suke ce mata wawu samaniya. Sun kawo hujjojinsu a cikin Alkur'ani mai girma wanda suke ƙoƙarin ɗora cewa wannan zance ya hau kan irin wannan. Daga cikin misali suka buga misali da ayan nan da take a cikin Suratul Tauba, inda Allah madaukakin sarki yake cewa at-ta'ibuna al-abiduna. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗan sifa da halayen na wasu daga cikin nagartattun bayi, ya ce at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkar. Akan na takwas sannan aka saka wannan wawun ɗin. Suka ƙara buga misali da faɗan Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Tahrim, idan ban manta ba, asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Sai zamanto wawun din an zo da ita ne akan magana ta takwas. Suka ƙara buga misali da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Zumar, inda Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Ta biyu Allah Maɗaukakin sarki ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Can farko ba a sa wawun ba, nan na biyu an sa wawun. Sai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana Alƙur'ani cewa ƙofofin wuta guda ne, guda nawa ne? Guda nawa ne? La ilaha illallah. Ai ba zan faɗa ba. Guda nawa? A bani hujja. A bani hujja, tana nan a ƙasa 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 ƙasa.
Sab'atu abwab.
Na'am.
Laha sab'atu abwab.
Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Ƙofofin wuta guda bakwai. Amma hadisi ya zo ingantacce da manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna ƙofofin aljanna guda nawa ne? Guda takwas ne. Sai suka ce shi yasa maganar cewa za su shiga wuta sai ba a kawo wawun ba, saboda ƙofofin wuta guda bakwai ne. Amma da ke ita aljanna ƙofofinta guda takwas ne, sai aka ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, saboda guda takwas ne. Masu wannan ra'ayin sun yi ƙoƙarin tabbatar da wannan ra'ayi nasu, amma sai dai kash, malamai na tafsiri da dama sun soki haka ɗin, suka ce domin wannan ƙa'idar ba gamammiya ba ce ba, ma'ana ba za mu ce duk inda lissafi yake idan an zo na takwas ɗin nan ne Allah madaukakin sarki yake ambatawa da wawu ɗin nan ba. Dan haka za mu iya cewa ƙa'ida ce wadda ba za ka yi gama garinta ka ce hukuncin ya shafe ko ina ba, amma dai ta iya yiwuwa ta hau wani ɓangare daga cikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani, ko kuma abin da suka kafa hujja da shi tun farko akan cewa yaren Larabci akwai waɗanda suke da wannan ra'ayi na abin da ya shafi wawu samaniya. Da haka wannan ita ce magana ta biyu. Masu magana ta uku suka ce annaha wawu atfin, wannan wawun ɗin an zo da ita ne kawai atf ce, an kawo ta ne ƙari saboda ƙarin ma'ana kaɗai. In an sa ta yayi, in ma ba a sa ta ba yayi. Don haka su suna ganin wannan wawun ɗin ba wata aba ce ba da za a zauna a ƙara cewa wai sai an ƙalailaito menene abin da take kunsa da shi na sako. Da haka dai wannan magana tana cikin abin da malamai suke Tattaunawa a ƙarƙashin wannan aya na abin da ya shafi wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, za su iya cewa su su bakwai ne, ko kuma suna cewa su su bakwai ne, amma na takwas ɗinsu shine karansu. Mun kuma yadda da maganar da malamai suka faɗa da alaiha aksarul mufassirin akan cewa wannan shine adadi wanda yake na waɗannan matasa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fala tumari fihim illa mira'an zahira, kada ka yi jayayya ya kai Annabi Muhammad akan al'amari ko akan sha'anin waɗannan matasa. Kada ka yi jayayya. To da wa za a yi jayayya? Malamai sai suka ce la tuhajij ahlal kitab, kada ka yi jayayya da ma'abota littafi lokacin da suka zo suke ba da wannan labaran nasu, domin labaran su dama rajiman bil ghaibi ne, irin abin da za su faɗa wanda yake bayi da tushe bayi da tabbas. Da haka ka yi magana ko ka yi jayayya da mutum akan abin da yake na jahilci, akwai riba akan wannan? Babu riba. Da haka kada ka yi jayayya da su. Wasu suka ce a'a, mushrikan Makka Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da cewa la tumari fihim, kada ka yi jayayya da su. Amma ala ayi hal, jayayya ba ta taɓa zamantowa ɗabi'a da hali na nagartattun bayi ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki da ya hana manzansa jayayya, za mu iya cewa hani ne gamamme, sannan kuma akan wannan ƙadiyyar ma'ana bi sifa khassa, kada ya yi jayayya da waɗanda suka sha bamban da shi ta fuskar ra'ayi. Shi ya yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi game da su, kuma ya tsaya iyakarsa, su kuma sun zo da ƙare-ƙare, to kada ya yi jayayya da su akan wannan abin da za su zo da shi wanda yake na ba daidai ba, bai da tushe. Amma in sun zo da magana waɗanda take ta saba ma wa ga wani tabbataccen dalili da ya nuna wannan maganar ba haka take ba, shine malamai suka ce illa mira'an zahira, sai fa jayayya wadda take a mabayyaniya, wadda take a zahiri, wadda ga aya ta tabbatar da cewa wannan abin da suka faɗa ba haka ba ne ba, to a nan ba za a yi musu shiru ba. Wadda take ga hujja ta tabbatar, Allah ya sanar da manzo sallallahu alaihi wasallama akan cewa ga wannan abun ga yadda yake, su kuma sun faɗa haka sun to ba za a yi musu shiru ba. Da haka fihim a cikin wannan fala tumari fihim, kada ka yi jayayya game da sha'aninsu. Wasu malaman suka ce wai game da adadinsu, wasu suka ce a'a game da al'amarinsu. Sheikh Uthaymin rahmatullahi alaihi ya ce fala tumari fihim, ai kada ka yi jayayya fi sha'nihim wa fi zamanihim wa fi makanihim wa fi ma'alihim, duk wani abu da yake da alaka da su, na abin da ya shafi sha'aninsu, na abin da ya shafi zamanin da suka rayu, na abin da ya shafi bigiran da suka rayu, sunan garinsu, yan uwansu, salsalarsu, dogaye ne, a'a gajeru ne, a'a ga inda suka fito, 'ya'yan masu kuɗi ne, 'ya'yan masu, duk wannan kada ka yi mujadala a kansa. Wannan umarni ne da Allah Maɗaukakin sarki ya mawa manzansa. To in an yi wa manzo Allah umarni, da ni da ku min babi mai aula. Manzo Allah ya hane shi da cewa kada yi mujadala akan shanu su. Haka ke ma karki je ki zauna a kafa musu da ke, a ce an ce kaza akan Ashabul Kahfi, ki ce ina ai mu an mana tafsiri da azumi kaza da kaza da kaza ne akan abin da babu hujja a kansa. Fala tumari fihim illa mira'an zahira. Akan faɗin illa mira'an zahira, malamai suka ce me Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da wannan lafazi ɗin? Wasu suka ce almira'u zahir shine an yujadilahum bima unzila ilaihi min annahu la ya'lamu adaduhum illa qalil. Wai akan cewa kada ya musu da su sai akan wannan mas'ala din da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa dama waɗanda suka san adadin su ƙalilan ne. To akan wannan kan an yadda a yi mujadala, saboda mai cewa dama ai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa adadi afwan, cewa ban kar yayi mujadala saboda dama Allah ya ce adadi ƙalilan ne suka san adadin su. To dan haka tunda Allah ya san da shi haka, to ina fa'idar dama yin mujadala da a ra'ayin wanda yake ya saba wannan? Ibn Ashur rahmatullahi alaihi ya ce huwa alladhi la sabila ila inkarihi. Abinda Allah yake nufi da mira'an zahira shine hanya ko tafarkin da babu dalili, babu wata hujja, babu wata maɓulla da za a iya yin inkarinta, wala yaqulu al-khawdu fihi, sannan kuma ba za a yi nutso cikin tattaunawa akan wannan abin nan din ba. Waqila huwa an yaqula lahum laysa kama taquluna, laysa kama taqulun, wai kada ya ce da su.
Da abin da kai suka faɗa, to ya ce da su in dai ya saba ma wa abin da Alƙur'ani ya zo da shi ko wahayi ya tabbatar mishi, sai ya ce da su ba kamar yadda kuke faɗa ba ne ba. Wannan shine mira'an zahira. Sheikh Al'allama Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa fala tumari fihim illa mira'an zahiran, ay sahlan hayyina. In za ka yi tattaunawa da su akan ra'ayin da kuka sha bamban akan abin da ya shafi Ashabul Kahfi, to ka yi magana da su magana wadda take mai taushi, magana mai sauƙi. Fa innal amra fi ma'rifati dhalika la yatarattabu alaihi fa'idatun kabiratun. Malam ya ce la yatarattabu alaihi Kabiru fa'ida, cewa tattaunawa da nutsawa a cikin maganganu da bambancin ra'ayi akan waɗannan al'amura na sai ce ba wani abu ne wanda yake da fa'ida mai girma a ciki, domin ba abu ne ba da yake da alaƙa da watakila gudanar da abin da ya shafi addini ko ibadat. Asalin gundarin labarin mun yadda an yi su, mun yadda an ga abin da ya faru da su, to mu tsaya a nan. Menene tafasil, wani mataki aka bi, sai aka yi kaza, sai aka yi kaza, wannan mu bar mawa Allah madaukakin sarki abinsa. Waƙila, wasu kuma suka ƙara cewa illa mira'an ala lisani la yasilu ila alqalbi. Abinda Allah madaukakin sarki yake nufi da cewa kada yayi jayayya da su, sai fa jayayya wadda take mabayyaniya, wadda take a bayyane, shine wai nau'in jayayyar da za ta tsaya a iyakan harshe ba tare da an barta ta isa zuwa ga zuci ba. Kusan idan za a yi musu wanda yake na sama-sama kawai, kin faɗi ra'ayinki, na faɗi na, mu bar shi ana, amma akwai musun da yake sauka cikin zuciya. In ya sauka cikin zuciya sai ya zamanto mujadalar ta yi tsauri, musun ya yi tsauri, rayuka za su ɓaci, zukata za su sosu, watakila wani ma sai kaga har wasu rikice-rikice sun hau kan wannan al'amarin. To irin wannan ne a nan Sheikh Usaimin rahmatullahi alaihi ya ce illa mira'an ala lisani la yasilu ila alqalbi, li'annahu idza wasala aljidalu ila alqalbi ishtadda almujadilu. Ma'ana ya ce idan musu da jayayya yayi nisa har ya shiga zuwa ga zuciya, to kuma al'amarin zai zamanto ya me yarin caɓe. Wa ghadiba wa intafakhat awdajuhu wa ta'athar. Shi wannan wanda ake musu da shi sai ran shi ya ɓaci, wataƙila yayi fushi, wataƙila fuskar sa ma ta nuna fushi da ɓacin ransa saboda yadda za ta kukumbura, wataƙila in ma fari ne mai haske fuskar shi ta ja saboda tsananin ɓacin rai idan ana cikin yanayin musu. Ga shine sai tuna mana wancan hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, ina jan ban manta hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yake ba da labari, ya ce wasu mutane guda biyu sun zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallama sun samu saɓani a tsakaninsu. Ɗayan ran shi ya ɓaci, ya ce hatta tafaqat audajuhu, har sai da kuncinsa suka kumbura suka ja saboda tsananin ɓacin ran da yake ciki. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ni na san kalmar da inda ya faɗa la zahaba anhu ma yajid, da abin da yake ji ɗin nan na ɓacin rai a cikin zuciyarsa to da zai tafi. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, me zai ce? Sai ya ce qul a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsaron Allah madaukakin sarki daga shaitan wanda yake korarre daga rahamar Allah madaukakin sarki. Da haka ashe ɓacin rai daga menene? Daga shaitan yake. Fi amrin laysa lil jidali fihi Kabiru fa'ida, wa mimma qala bidhalik Ibn Usaymin rahmatullahi alayhi. To mun dai ji yanzu me ake nufin da fala tumari fihim illa mira'an zahira, bisa wannan bambance-bambancen ra'ayi da malamai suke da shi akan menene ma'anar mira'an zahira. Amma dai a ƙarshe za mu fahimci ra'ayyukan nasu ba su karo da juna ba, kowanne yana ƙoƙarin ya ɗora fassara illa mira'an zahiran bisa abin da yake wanda idan an yi riko da shi to ba za a rasa fa'ida ba, kuma za a rufe ƙofa ta fitina da jayayya akan abin da yake babu wata riba akan samunsa. Shi sa wasu sai suka ce kada a yi musu mai zafi, wasu sai suka ce a'a, idan sun faɗi abin da ya saba ma wa Alƙur'ani ne ko wahayi sannan za a yi musu musu akan shi. Kowa dai da fuskar da ya kalla. Wala tastafti fihim minhum ahada. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ba wa manzo sallallahu alaihi wa sallama wani abu wanda yake na koyarwa dai game da dai wannan tarihi na ma'abota kogo. Wala tastafti fihim minhum ahada, kada ka ce za ka je ka tambayi waɗannan waɗanda suke sun yi saɓani da kai ɗin akan ra'ayi, ka ce wai kuma za ka tambaye su labarin meye ma'abota wannan kogo suka kasance a kan shi, meye labarin su, ya ɗabi'unsu suke, ya halayensu suke, ya kaza, ya kaza, ya kaza. A'a, kada ka je ka tambaya game da sha'aninsu gabaki ɗaya. An rufe ƙofar ma neman ƙarin bayani game da sha'anin waɗannan ma'abota Kogo. Da haka Allah ya ce wala tas'al ya Muhammad fi ashabil kahfi, ai ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada ka tambaya game da sha'anin Ashabul Kahfi ahadan min ahlil kitab, kar ka tambayi kowa daga cikin ma'abota littafi, ganin cewa suna da labaran da suke da shi kundi kundi a kansu, to kada ka tambaye su wannan labari da abin da ya shafe su. Malam ya ce ai fa innahum la ilma lahum bidhalika illa ma yaqulunahu min tilqa'i anfusihim rajman bil ghaib. Abin da yasa Allah madaukakin sarki ya hana manzo sallallahu alaihi wasallam tambaye su, ce saboda babu wani abu da suke da shi na tabbas, duk abin da suke faɗa to wani labari ne nasu na shaci faɗi, ko dai suka kirkira suke sanarwa game da waɗannan. Ai min ghairi istinadin ila kalami ma'sumin, ba tare da ɗora wannan labari zuwa ga wata magana wadda take kuskure ba zai kasance a cikinta ba. Wace magana ce babu kuskure a cikinta? Ita ce maganar wahayi, ko dai Qur'ani ko sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama, domin tare suke ta fuskar hujja. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa to wahayi ne daga Allah madaukakin sarki. Hanya dai kawai ita ce tabbatar da wannan magana cewa manzon Allah ya faɗa. In ko an faɗi cewa ya faɗa, to ta riga da ta zamanto hujja ce da Allah madaukakin sarki ya saukar, wanda lallai ne a yi aiki da abin da yake ciki na sako. Da haka kada ka tambaye su, domin magana su ba ta da wata hujja wadda take kalamin ma'sum, wanda hujja wadda take magana wadda babu kuskure a cikinta. Wa qad ja'aka Allahu ya Muhammadu bil haqqi alladhi la shakka fihi wa la mirya, fa huwa al muqaddamu al Hakim ala kulli ma taqaddamahu min al kutub wal aqwal. Malam ya ce kuma abin da Allah madaukakin sarki ya sa ya hana manzo sallallahu alaihi wasallama tambayar su shine saboda shi an saukar mishi da gaskiya wadda take babu ko sofa ne na shakka a cikinta, babu wani ɗarɗar a cikin abin da aka saukar da manzo sallallahu alaihi wasallam. To tunda ko haka ne, ai shine ya kamata wannan magana tasa, wannan abu da aka saukar masa ya zamanto jagora mai hukuntawa akan duk abin da yake ya gabata na wasu annabawan da suke gabanin shi. Magana shi ita ce ta shafe kowace irin magana, don haka kada ma ka tambaye su, saboda abin da yake gurinka shine gaskiya. Ar-Ras'ani rahmatullahi alaihi yake cewa ai wala tastafti fi ashabil kafi min ahli alkitabi ahada, kada ka tambayi wata fatawa akan abin da ya shafi Ashabul Kahfi kwata kwata, saboda zai iya zamantowa li anna su'alahum imma ta'annutun aw istirshadun, ko dai tambaya ce wadda kake so kai musu ƙure, ka tabbatar da rashin gaskiyarsu, ka sa su sai sun kunyata a kai, ko kuma wai kana neman bayani ne. Dole dama tambaya ta zamanto ɗayan biyu, ko dai ka sani da gangan kake tambaya don kai ƙure, ko kuma istirshad ne, ma'ana kana neman sani ne ko kana neman tabbaci akan abin da kake da wani ɓangare na sani akan sa kake so ka samu hujja akai. Sai malam ya ce wal awwalu laysa min akhlaqika al mardiyya, na farko ɗin nan baya daga cikin ɗabi'un da za su kasance a tare da kai, ɗabi'u waɗanda suke ababen yarda a cikin mu'amala da zamantakewa. Da ɗai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kasancewa akan wannan ɗabi'a ba. Wasani la hajata bika ilaihi, na biyu kuma ba ka da buƙatar wannan zuwa gare su. Kai da kake da Allah Maɗaukakin sarki da yake maka wahayi, ina zaka tambayi wasu wani bayani wanda suka ɗora shi akan shaci faɗi? Li'annaka qad alimtahu bi iha'ina ilayka wa qasasna alayk, saboda kai ka san wannan abu da muka baka labari ta hanyar wahayin da muka yi maka da kuma labarta maka da muka yi. Da haka babu wata fa'ida da zaka je ka tambaye su akan wannan abu. Sa'ilin da ta wata fuskar wasu malamai suka ce ana nufin kar ma ya tambayi kowane nau'i na mutane, ba wai kaɗai Ahlul kitabi ba, kowa ma kar ka tambaye shi, da ahlul kitabin da ma waɗanda ba su ba, da masu littattafan tarihi, da masu zuwa su je su bincike su, kar a tambayi kowa. Mu tsaya akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa na abin da ya shafi wannan ma'abuta wannan kogo. Shi yasa za mu ga littattafan tafsiri suna cike da bayanai akan waɗannan ma'abuta wannan kogo, amma fa galibi malaman waɗanda suke da tsantseni za ka ga idan sun kawo bayani, sun kawo abubuwan da suke so su faɗa akan wannan, ko abubuwan da suka samu na bayanai daga ma'abota littafi suka faɗa, za ka ga suna ƙoƙarin ba da togaciya akan cewa waɗannan bayanai ba su da wani dalili, ba su da wata hujja. Daga ciki akwai athar da Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, wanda tun farkon ma asar ɗin za mu iya ganin akwai ma cin karo da abin da yake na daidai.
A nan malamai sun fi rinjayar da wannan magana ta uku na cewa su bakwai ne, karansu shine na takwas. Amma a wannan asar ɗin sai suka ce wai Ibn Abbas wai ya ce fakanu kadhalika lailahum wa naharahum fi ibadatillah, wai su waɗannan ma'abota kogo haka suka kasance daransu da ranarsu suna cikin bauta mawa Allah madaukakin sarki. Yabkuna wa yastaghithuna billahi, suna kuka suna neman agaji daga Allah madaukakin sarki cewa ya kawo musu mafita. Wa kanu thamaniyata nafarin, wai su takwas ne. Kun ga tun a nan gurin ai an nuna mana shaci faɗin ko aka wasu sunaye da masu wahalar faɗa. Wai Maksalmina wa kana akbarahum wa huwa alladhi kallama al-malika anhum, wai wannan shine babban su, Maksalmina shine jagoran su, shine shugaban su, ko su ne shine yafi su shekaru, shine kuma wanda yake ya tattauna da sarkin nan a kansu. Wa Tilmiha, na biyu wai ga wani shi sunan shi Tilmiha. Wa Martunas, akwai wani wai shi sunan shi Martunas. Wa Kastunas wa Bairunas wa Dimunas wa Bastunas wa Qalush. Kun ji wasu sunaye daga sunan dai, Allahul musta'an. Sun kawo wannan asarin na Abdullahi bin Abbas, suka ce wai ga sunayensu, haɗa ga sunan karansu, wanda ba manta ba tun a farko mun yi magana akan matsalar sunan kare, wasu suka ce Humran, wasu suka ce Qitmir, wasu suka ce wace ce. Amma duka a ƙarshe sai malam ya magana ya ce wa fi tasmiyatihim bi hadhihi al-asma wasmu kalbihim nazarun fi sihhatihi wallahu a'lam. A cikin ambatansu da waɗannan sunaye, ka ayyana ka ji a ranka cewa wannan sunayensu ne, ce akwai abin duba a ciki, domin ba hujja a gurin tabbatar musu da wannan suna. Kun ga tun farko ma an rusa zancen, tunda an ce um samaniya, su takwas ne, bayan Allah madaukakin sarki ya gaya mana magana ta ƙarshe wadda tafi bayuwa zuwa ga dacewa da shine adadin su, kamar yadda Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya tabbatar. Malam ya ce fa inna ghaliba zalika mutalaqqa min ahli alkitab, galibin adadin ko galibin waɗannan sunaye da waɗannan bayanai an samu su ne daga Ahlul kitabi, don haka ba za a gaskata waɗannan al'amura nasu ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tastafti fihim minhum ahada, kada yi kowa game da sha'anin waɗannan ma'abota kogo cikin waɗanda suke sun yi munaza'a akan sha'aninsu, mushrikai ne, a'a Ahlul kitabi ne, a'a musulmai ne, aka gabaki ɗaya ne, kada ka tambayi kowa. Abinda muka labarta maka ka iya aitu da shi, domin shine abin da yake da fa'ida, wanda ba mu labarta maka ba a kame baki daga tambaya. Da haka wannan umarni ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan umarni duk wanda yake yana karanta Alkur'ani. Allah madaukakin sarki ya yi ma na iyaka akan abin da za mu bincika game da ma'abota wannan kogo. Na'am malama.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Na'am.
واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da koyar da manzo sallallahu alaihi wasallam da ma al'ummarsa baki ɗaya wani ladabi wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Tun da yake an hana ka ka yi mujadala, an hana ka ka yi bincike, an hana ka ka ji abin da ya faru na baya na kwakwaf wanda Allah madaukakin sarki bai sanar da kai ba, sai kuma yanzu aka ɗora ka akan wani setin shi ma na cewa abin da zai zo nan gaba, abin da zai faru nan gaba, to kada ka yanke hukunci a kansa, kada ka ce lallai wannan al'amarin sai ya faru, kada ka ba da tabbaci a kai, domin al'amarin ba a hannunka yake ba. Wala taqulanna li shay'in, kuma kada ka ce akan kowane al'amari, kowane abu ne zai faru, ko menene shi, kada ka ce a kansa inni fa'ilun zalika gada, lallai zan aikata wannan abun gobe, lallai zan aikata wannan abun a lokaci mai zuwa, lallai nan da sati ɗaya sai na yi kaza, lallai nan da shekara sai na yi kaza. Kada ka yanke ma wa kanka wannan hukunci kana mai tabbatar da wannan zance ɗin. Illa an ya sha Allah, sai fa Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, sai ya huwace maka, sai ya nufa, sai ya ƙaddaru wannan al'amarin zai faru. To kai da al'amari ba a hannunka yake ba, ina kai ina yanke hukunci?
Ina kai ina shan alwashi, ina kai ina ba da tabbas. Tunda haka ka yadda da wannan, in ka tashi ba da labari akan za ka yi wani abu nan gaba, ko ka tashi ɗaukan alkawari, ko ka tashi yin azama, to ka yi togaciya da cewa illa an ya sha Allah, sai fa Allah Maɗaukakin sarki ya nufa. Da haka zan yi kaza gobe in Allah ya yarda, zan baki kaza in Allah ya nufa, zan yi kaza da ikon Allah. Amma kada ka yi ma wa kanka hukunci na zartarwa akan cewa za ka aikata wannan abu, domin tabbacin aikata wannan abun a gurin Allah Maɗaukakin sarki yake. Da haka wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada. Gada a nan gurin ba tana nufin kaɗai ta gobe ba, domin a yaren Larabci ana amfani da gadan ana nufin abin da zai zo nan gaba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wata rai bata san abin da za ta samu a gobe ba, bata san abin da zai auku da ita gobe ba. Shin akwai wanda ya san abin da zai faru da shi an jima? Wanda abin ya san zai faru da shi da daddare? Akwai wanda ya san gobe? Akwai wanda ya san jibi, nan da shekara, nan da shekaru? Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya bar ma wa kansa sani. Da haka gadan a nan gurin tana nufin abin da zai zo nan gaba. Sannan a wani gurin kuma gadan tana nufin ranar gobe kiyama. Sayalamuna gadan manil kadhabul ashir. Tana iya ɗaukan ma'anar wannan. Shi sa ranar gobe kiyama ɗin da ba wanda ya san yaushe za ta auku, sai aka sa mata gadan, gobe. Nan gaba za ta zo, yaushe ne, a wane lokaci ne, a wace rana ne, a daidai ƙarfe nawa ne, ba wanda ya san wannan sai Allah Maɗaukakin sarki. Da haka in ka tashi za ka yi alkawarin ko menene, ko me za ka yi fatan ka aikata shi, kada ka yanke hukunci ka ce ga abin da za ka yi illa an ya sha Allah, kai togaciya da cewa sai fa Allah Maɗaukakin sarki ya nufa, domin wa ma sha'una illa an ya sha Allah. Babu wani abu da kuke da dama a kansa sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa wannan abu zai auku. Mai daɗi ne ko mara daɗi, yana faruwa ne cikin ganin dama da huwa cewa ta Allah Maɗaukakin sarki. Ƙarashin abin da wannan aya ta kunsa na ma'ana, sai Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai kuma ya ara mana rai da lafiya zuwa ranar Asabar insha Allahu ta'ala, sai mu cike bayani ya zamanto mun samu qissat Ashabul Kahf kamilan da kuma abin da ta kunsa na darussa da fa'idoji da za mu iya fita daga ciki domin mu tafi zuwa ga ayoyi na gaba. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya samu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da wa kuma ya yafe mun. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.